Ma'aikatar Tsaron Turkiyya ta ce Iran ta sake harba wani makami mai linzami zuwa ƙasarta a karo na biyu duk da gargaɗin da Ankara ta yi mata. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana takaicinsa kan lamarin tare da yin kashedi ga wasu ƙasashe maƙwabta da ya ce suna ƙoƙarin dagula dangantaka a yankin. Sai dai har yanzu Iran ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan zargin. Rahotanni sun ce rundunar ƙawancen tsaro ta NATO ta daƙile makaman tun suna sararin samaniya.
Ofishin Jakadancin Amurka da ke Najeriya ya fitar da sanarwar tsaro inda ya gargaɗi 'yan ƙasarsa kan yiwuwar harin ta'addanci da ka iya shafar cibiyoyinta da kuma makarantu masu alaƙa da ƙasar a faɗin Najeriya. A sanarwar da ofishin jakadancin da ke Abuja ya fitar, an buƙaci 'yan Amurka su ƙara yin taka-tsantsan idan za su ziyarci ofisoshin diflomasiyyar Amurka ko kuma cibiyoyin da ke da alaƙa da ƙasar. Sanarwar ta ambaci ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja da kuma ƙaramin ofishin jakadancinta da ke Legas, inda aka buƙaci 'yan ƙasar su kasance cikin lura tare da ɗaukar ƙarin matakan tsaro idan za su je waɗannan wurare. Ofishin jakadancin ya ce yana da muhimmanci mutane su riƙa canza hanyoyin tafiya da lokutan da suka tafi, su guji yin abu iri guda akai-akai, tare da kasancewa masu lura da abubuwan da ke faruwa a muhallinsu domin rage haɗarin da ka iya tasowa. Sanarwar ta ce ya kamata 'yan Amurka su ɗauki ƙarin matakan tsaro idan suna tafiya zuwa ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja ko ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar da ke Legas da kuma makarantu masu alaƙa da Amurka. Haka kuma sanarwar ta shawarci 'yan ƙasar da su guji cunkoson jama'a ko zanga-zanga, sannan su ƙara duba tsare-tsaren tsaron kansu tare da iyalansu. Sauran matakan kariyar da ofishin ya bayar sun haɗa da tabbatar da cewa wayoyin hannunsu suna da caji idan wani lamarin gaggawa ta taso, da kuma sanin hanyoyin fita na gaggawa idan aka shiga wani gini. Matatar man Dangote ta sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen sassautawa al'ummar Najeriya farashin man fetur, yayin da 'yan kasuwa ke cewa farashin ka iya zarta ₦2,000 kan kowace lita. Wannan kalaman na Dangote na zuwa ne bayan da matatar ta sanar da ƙarin kusan ₦200 kan kowace lita, inda daga 995 farashin ya tsallaka zuwa 1,175. Ana dai alaƙanta tashin farashin man fetur ɗin da rikicin da yanzu haka ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda tuni ya haddasa tashin farashin kayan masarufi. Bayanai sun nuna cewa zuwa yanzu ana sayar da kowace gangar ɗanyen man fetur kan dala 110 zuwa 120. Ana dai ganin toshe mashigin Hormuz da Iran ta yi tare da kaiwa matatun man wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya hare-hare su ne suka haddasar da tsadar man fetur ɗin. Ta mashigin Hormuz ne dai ake hada-hadar kaso 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya, lamarin da ke zama babban ƙalubale idan har ba a kai ga kawo ƙarshen wannan matsala ba. Tuni wasu ƙasashe a yankin Asiya suka fara bayyana fargabar samun ƙarancin makamashi idan har wannan yaƙi bai kawo ƙarshe cikin gaggawa ba, inda Australia ta ce man fetur ɗin da ke cikin rumbun ajiyarta ba zai zarta wata guda ba. Rundunar Juyin Juya Halin Iran ta yi watsi da kalaman Shugaba Trump na cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. Kalaman na zuwa ne a yayin da Shugaba Trump ya shaidawa mahalarta wani taro a Florida cewa Amurka ta samu gagarumar nasara a yaƙin, don haka akwai yiwuwar kawo ƙarshen sa nan kusa. Da yake jaddada dalilin kai harin, shugaban na Amurka ya ce Iran tana shirin kai hari kan Amurka ba tare da ya bayar da wata kyakkyawar shaida ba. Ya ƙara da cewa Iran ɗin ta yi ta ƙoƙarin sake farfaɗo da shirinta na nukiliya. Da yake amsa tambaya kan ko Amurka za ta kai hari kan sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mujtaba Khamenei, Trump ya ce ba abu ne da ya kamata ya furta ba, ko da yake ya bayyana rashin jin daɗinsa kan zaɓen nasa.
Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Professor Ibrahim Maqari ya kai ziyarar ta'aziyya a ofishin jakadancin Iran da ke Abuja domin miƙa saƙon alhini bisa rasuwar jagoran addinin Musulunci na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Rahotanni sun bayyana cewa Sheikh Maqari ya kai ziyarar ne a ranar Litinin, inda ya yi magana da jami'an jakadancin da ke kula da harkokin al'adu da addini, tare da nuna cewa rasuwar jagoran Musulunci babban rashi ne ga al'ummar Musulmi a duniya baki ɗaya. A yayin ziyarar, Sheikh Maqari ya bayyana cewa rasuwar Ayatollah Khamenei babban rashi ne ga Musulmai, musamman a ɓangaren jagoranci da tsayuwa akan koyarwar addini. "Muna yi wa iyalansa da al'ummar Iran ta'aziyya, muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya kuma ba mu haƙuri da juriyar wannan babban rashi." Jami'an ofishin jakadancin Iran a Najeriya sun gode wa Sheikh Maqari bisa wannan ziyara, inda suka bayyana cewa irin wannan ziyara na nuna kyakkyawar dangantaka da haɗin kai tsakanin al'ummar Musulmai a Najeriya da ƙasar Iran. Rahotanni sun ƙara da cewa Sheikh Maqari ya bayyana muhimmancin zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin Musulmai, tare da jaddada cewa irin wannan ziyarar ta'aziyya na da matuƙar tasiri wajen ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin al'ummomi masu mabiya addini iri ɗaya.